Ga tambayoyin da zai rinka yi maka. Wai deputy speaker, me yasa aka yi kaza? Wai deputy speaker, me yasa ake yin kaza? Wai yaya za a yi kaza? Za ka gane cewar yana gida, amma duk abin da ake yi kar ka ɗauka ba idonsa ba kunnensa. Lokacin da muke tsarin mulki, irin shawarwarin da ya bayar da abin da yake ya shafe shi, musamman sarauta a wannan jiha da ƙasa gabaki ɗaya. Ya ba mu gudunmawa da yawa, ya sa wasu abubuwan muka je muka faɗa sai a ce mana tafi, domin ba za mu ce sarki ne ya gaya mana ya ce ga yadda aka ce. Tun 1999, a wannan lokaci, lokacin da na zama gwamna, ni na san ya ga gwamnoni da yawa, amma kuma ni a wannan lokaci shine zama na gwamna na fari. Saboda haka abubuwa da yawa, me aka ga ya kamata a yi guri kaza, ya za a yi, menene shawara? Martaba sarki ya ba da shawarwari da yawa wanda suka taimaka mana muka samu nasarori masu yawa a wannan lokaci, wanda cikin yarda Allah wannan nasara ta sa shekara 8 bayan mun bar gwamnati mutane suka ga wa'annan abubuwa. Amma dai ba ma cewa mai martaba ne ba da shawara, domin so muke ya kasance mun cire shi daga dukkanin wani abu na siyasa. Dama kuma ba siyasa ba ce, kishi ne na tabbatar da cewa an samu ci gaba a wannan jiha tamu ta Kano. Wannan shekara 20 wacce ni na je kusa da shi, na ƙaru da abu.